Da ciwo a rayuwata, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Yaya Sadiq na tuba. Wayyo Allah ka bar ni haka Hamma Sadiq zan mutu. Wayyo zafi, wayyo da ciwo na mutu inna lillahi. Sautin kuka na ya ji tare da salatin Inna Wuro tana cewa, La ilaha illallahu ni Hajara na ga ta kaina. Yanzu Amra komawa jikin shi kika yi har da kwanciya. Wato ga ki 'yar daɗi miji ya farke ki kina nani ƙarshe. Za ka fita ka bani guri ko sai na ɓata maka rai sakarai kawai. Ke kuma shashasha. Kina riɓewa wallahi wata zai auro, ya kuma fasa ta babu ruwan namiji da ke. Tana ganin ya fita ta yi murmushi ta ce min, Adda Amra, me ke damun ki kike amai? A duk lokacin da na zo miki, na fara jin tsoro. Gyaran muryar Imran ya ji a falo. Da sauri ya ɗauke ni muka yi banɗaki sai nishi nake, wanka ya min. Sannan ya fito da ni ilahirin jikina ciwo yake. Shi ma komawa ya yi wanka ya saka kaya ya fita falo. Ya miƙa wa Imran hannu suka yi musabaha. Zama ya kalli Imran da yake ta zabga masa murmushi ya ce, Kai wai lafiyarka sai murmusawa kake? Wasu ƙwalla ne masu zafi suka sauko wa Imran. Cikin ƙarfin hali ya ce, Ɗan uwa ka tashi sosai ka yi wa Ubangiji godiya, kuma ka ci gaba da addu'a rayuwarka ya fara haskawa. Daga ranar da ka yi rayuwar farko da Amratu, yanzu kuma ga rayuwa ta biyu tana shirin zuwa maka. Ga matsalolinka ka gudu ka bar su. Ina taya ka murna don alamu sun nuna ka kusan zama uba. Sadiq na zaune a kan kujera bai san lokacin da ya zuba gwiwar shi a ƙasa ba, yana mai sujuda, tare da yi wa Ubangiji kirari, yana mai gode masa. Rungume Imran ya yi tare da fashewa da kuka. Bubbuga bayan shi Imran ya yi sannan ya ce, Har yanzu da sauranka, to sake ni ka ji daɗinka, ga ka ga iyalinka. Dago kai Sadiq ya yi ya ce, ɗan uwa wai ya aka yi ka rabu da ƙaunarka ne? Sauke ajiyar zuciya ya yi kafin ya fara bashi labarin rayuwar shi. Birnin Kisra yana daga cikin manyan biranen Musulunci, kuma an yi sa'a Musulmai sun fi yawa a can. Imran bin Faris shi ne sunan shi, mahaifin shi Faris bin Abdallah, babban malamin Musulunci ne kuma babban alƙali ma. Ka san baki ɗaya mahaifiyar shi Hafsa 'yar gidan sarautar Kisra ce, aka baiwa Malam Faris aurenta, sun haifi yara uku. Imran shi ne babba sai Ummu Aimana sai Ummuna Aisha, su ne yaransu. Sun taso cikin tarbiyya sosai, kasantuwar sun haɗa ruwa biyu, ga malanta ga jinin sarauta, shi ya sa abin ya yi musu ƙawanya. Ummu Aimana tana auren Yazid ɗan sarkin Kisra, Ummuna Aisha tana auren Abu Hanifa ɗan wazirin Kisra. Sai Imran da ya kasance basadauke kuma malami, don yana da ɗaliban shi babu iyaka. Sam iyayen shi sun kasa gane masa, don har tunani ake ko ba shi da lafiya ne da ya ƙi maganar aure, don lokacin yana da kimanin shekaru 689, kuma a ƙa'ida shi ne mafi girman tuzuru a alƙaryarsu, shi ya sa iyayen suka damu. Sarki Nasiruddin bin Aslama Al-Kisra yana da yara huɗu, ɗaya namiji uku mata. Akwai Yazid sai Aminatu sai Nasrin da kuma 'yar autarsu Ni'imatullahi. Amina ta yi aure a birnin Islamabad na can Pakistan. Yazid na auren Aimana, Nasrin kuma aka yi mata baiko da Imran, amma sai ba ta ƙaunar shi asali ma ita wani bafatake take so, wanda ya baro ƙasar shi don wasu dalilai. Malam Faris ya sha yin istihara a kan Imran, don ko yau ya ajiye aiki, to Imran za a ɗaura, don haka ya maida hankalin shi a kan Imran ɗin. Lokacin da ya tsananta istihara sai Allah ya nuna masa babu aure a tsakanin Imran da Nasrin, sai dai Na'ima, ita ma ba nan kusa ba, sai dai akwai haramtacciyar rabo daga wata kusurwa na ƙasar. Ganin haka sai ya yi wa Imran iyaka da zuwa kowacce kusurwa ta ƙasar. Tom kuma Imran yana cikin manyan mayaƙan Kisra na gaba ɗaya kuwa. Wata rana ana fadanci sai ga wasu mutane da suke iyakar Kisra da Madinatun Nur sun kawo kuka gurin Sarki Nasiruddini a kan sarkin Madinatun Nur yana sawa a kama su ana kai su cikin ƙasar ana tozarta su, kuma ana wulaƙanta matayensu manya da ƙananu. Dattijon da ya zo da abin cikin kuka da baƙin ciki ya kalli Sarki Nasiruddini ya ce, Ya shugabana, mu dai Majusawa ne masu bautar rana, Ya shugaba, ina ji ina gani suka tafar min da yarana mata uku, suka lalata min rayuwarsu, inda suka zuba su a turakar Sarki Kalyanu bin Ayyanu, ya yi ta lalata da su, yana gamawa da mace za a fito da ita wajen a ba wa wasu mazan su kai ta mayanka, a yanka ta a ba wa dodon tsafin shi jininsu. Jikin Sarki Nasiruddin har rawa yake, cikin tashin hankali, sunkuyar da kai mutumin ya yi kafin ya haɗiye kukan shi ya ce, "Na san ku musulmai ne, su kuma tafarki ɗaya muke da su, amma na yi imani da Ubangijinku zai taimake ku, don Allah ku ceto garin Gabasiyya daga bala'i." Ɗaga mishi hannu cikin fusata ya yi ya ce, "Waziri, ku nemo min zakunan Kisra guda ukun nan, Yazid, Imran da Abu Hanifa, su je Madinatun Nur domin gargaɗi, idan ya ƙi ji nan da kwana 3 su saro min kanshi, ban ce su taɓa mata da yara ba, shi kuma ku ba shi masauki, idan aka ci nasarar yaƙi ya koma ƙasar shi." "An gama ya shugaba," in ji Waziri. Miƙewa sarki ya yi ya bar fadar don zuciyarsa ta yi zafi. Ya tsani a keta haddin mace. A kan yaye gyalen Hafsatu da ɗan sarkin Sin ya yi, ya gutsure mishi hannu, wanda aka zuba yaƙi shekaru 12, yana mutunta mata ba na wasa ba. Ko da saƙo ya samu su Imran ba su wani ɗauki lokaci ba, don su ukunsu fasa-taro ne, shi ya sa ba su ɗauki mayaƙa ba. Su ne kawai nan suka ɗauki guzuri sai Madinatun Nur. A bayan gari suka sauka, nan Imran ya kira Daumaƙarshi mai fiffike ya rubuta masa wasiƙa cikin lumana aka aiki Domakan. Ko da ta shiga masarautar ta sama aka yi ta kai mata hari har ta isa fadar sarki, ta wulla masa wasiƙar ta juyo abinta. Ɗaukar wasiƙar aka yi aka miƙa wa magatakarda ya buɗe. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ya kai wannan sarki, na ji irin abin da kake yi wa mutanen da suke iyakar ƙasarmu da kai, to ka maida musu yaransu da matansu cikin lumana, idan ba haka ba akwai zaratan zakunan Kisra suna bayan gari, za su sare min kanka a kawo min. Saƙo daga Sarki Nasiruddin bin Aslam Al-Kisra. Fashewa da dariya Sarki Kalyanu bin Ayyanu ya yi, cike da izza ya ɗaga gira ɗaya ya ce, "Ashe 'yan tsiyaku uku aka turo min, to maza a tura dakaru 50,000 su yi min dambun namansu a kawo min, na ba wa karkejina suna jin yunwa." Miƙewa wani daga cikin bokayen fada ya cikin natsuwa ya ce, "Ya shugaba, tabbas za ka mutu idan ka yi taurin kai, amma idan ka bar wannan ɗabi'a naka rayuwarka da 'yar tilon 'yarka za ta yi albarka, idan kuma ka yi taurin kai su za su mai da Madinatun Nur zuwa magudanar jinin sadaukai, domin a tarihi ba a taɓa cin zakuna uku a yaƙi ba, sai dai su su yi nasara. Ya shugabana, ka dubi magana ka miƙa wuya, in ya so ka ba wa ɗaya daga cikinsu auren Gimbiya Zulja." Ihu ya taƙarƙare ya kwara tare da miƙewa ya ce, "Ku sare min kan malamin fada sannan a haɗa runduna 700,000 na manyan jarumai a murƙushe su a kawo min riɗaɗɗun namansu nan." Sare kan malamin fada aka yi, sannan aka busa ƙaho aka fara shirin yaƙi. A cikin kwana ɗaya tal, Daumaƙar Imran kuwa tana yi musu leƙen asiri, su ma shiri suka yi. Ko da gari ya waye aka busa ƙaho aka fita gurin yaƙi, ganin zugar da suka fito don yaƙar su dariya ya yi, sannan ya ja dumaƙar shi ya isa har gurinsu. Sauka ya yi a kan dokin shi ya ce, "Na zo na ba ku shawara, da yawanku kuna da gobe mai kyau a gaba, babu amfanin kare mutum ɗaya don ku ba da rayukanku. Ni na ba ku shawara ne sabida mu ba ma fitar da dakarunmu su je yaƙi a kashe su, idan da hali ku koma gurin iyalinku, ku zauna, ko da kun tsaya Allah Ubangiji zai ba mu nasara a kanku, don haka ku yi tafiyarku, idan kuma kuka ƙi za mu zub da jininku a banza. Take wasu suka juya daji, wasu kuma suka tsaya. Murmushi ya yi sannan ya ƙwala kabbara ya yi kansu, ba sani ba sabo. Sai da ya ragargaza su son ranshi sannan ya yi wa su Abu Hanifa magana. Suka nufi birni, duk wanda ya kawo musu farmaki sare su suke. Ko da labari ya isa sarki ranshi ya yi baƙi, take ya sake haɗa wasu dakarun aka ci gaba da yaƙi har tsawon kwana 6. A ranar na shida suka cimma sarki a turakar shi, cike da 'yan mata tsirara, ran Yazid ya ɓaci. Take aka fara karan-batta, Imran da Abu Hanifa suna fitar da 'yan matan waje. Sarki Kalyanu ba baya ba, don har ƙasa ya kai Yazid. Imran na ganin zai halaka masa suruki kuma aboki take ya falle kan ɗan banza. Haka ya yi daidai da isowar Zalja.
Ganin abin da Imran ya yi wa mahaifinta ya sa ta kurma ihu ta yi kanshi da takobinta. Shi ma ganinta 'yar ƙarama ya sa ya shiga biye mata a sigar zolaya yana kauce mata tare da manna mata. Kai abin dariya. Can ta yi nasarar yankar shi tare da wullar masa da takobin shi, ta yo kanshi a guje. Ai kuwa ya zaro wuƙar shi ya soka mata a kafaɗa. Miƙewa ta yi sabida naci ta sake yi kanshi, ya mangare ta don ya fara fusata. Asali ma shi bai san mace ba ce sai da ta sake zuwa ya sake mata wani dundu a baya, wanda ya yi sanadiyyar faɗuwar hular yaƙin kanta, tare da zubewa ƙasa tana aman jini kafin ta suma. Kuyanginta ya kira ya ce, "Maza ku kai ta ɗakinta." Jikinsu na rawa suka kwashe ta sai ɗakinta. Su ma fitowa suka yi, Yazid ya yi musu bayani. Ba su da niyyar cutar da kowa, sarkinsu suka zo kashewa kuma sun gama za su tafi. A tabbatar an ɗaura sabon sarki. Take manyan fada suka ce Zulja ce ta dace. Haka suka taho suka bar su. Tun daga ranar fuskar Zulja ya zame wa Imran gizo tare da son ganinta, amma babu hali. A hankali ya shiga cire ta a ranshi har ya manta da ita. Bayan wata 3 da rigimar ne Zulja ta yi ɓatan dabo, inda ta zo dajin da Imran ke hutawa, ko yin muraja'a. Ɗabi'a Imran ko me yake za ka ji shi yana rera Alƙur'ani. Da yake dajin ba wani dabbobi gare shi masu cutarwa ba, shi ya sa yake komai shi a tsanake. Yana cikin wasa da takobi ya ji ƙamshin turaren miski, take ya fara raba ido. Imran na da baiwar jin bugun zuciyar wani, tare da jiyo ƙamshin turaren shi. Natsuwa ya yi sai jin ƙarar an sake kwari cikin zafin nama ya kauce. Take Zulja ta yi ta kawo masa hari. Ƙarshe hikima ya mata ya ɓace, take ya samo ta a bishiyar nesa da shi. Saukowa ta yi ba ta gan shi ba, shi kuma ya saka mata wuƙa a wuya ya ce, "Sarauniya Zulja, ni fa ba ni da wata matsala da ke, kawai ki je ki ci gaba da sha'anin mulkinki kawai." A fusace ta juya rawanin kanta ya warware, gashinta mai matuƙar yawa suka zubo. Tsirawa juna ido suka yi, shi yana riƙe da ita. Ganin ya shagala da kallonta ta yi maza za ta soka masa wuƙa ya murɗe mata hannu. Har lokacin kallonta yake. Haɗa ta da bishiyar da ke bayanta ya yi cikin sanyin murya ya ce, "Ni fa ba na rigima da mace fa, shi ya sa na ga hannunka yana gugar ƙirjina." Ta tsare shi da ido cikin jin kunya ya ƙyale ta. Duk masifarta da ta kwaso don fansa ya mutu. Cikin tsiwa ta sha gaban shi ta ce, "A kan me za ku kashe min Abbana?" Girgiza kai ya sannan ya faɗa mata komai a kan babanta wanda ba ta sani ba. Yana gamawa ya yi gaba. Cikin tashin hankali ta yi nahiyarsu inda ta tambayi mutanenta suka faɗa mata. A washegari ta kai diyya da kuma abin hasafi garin Gabasiyya ta kuma ta koma garinsu. Tun daga ranar ta kasa ganewa kanta a kan Imran. A can birnin Kisra kuwa Imran ba ya fahimtar komai, ko magana zai yi sai ya ambaci Zulja. Ko da maganar ya je kunnen baban shi kiran shi ya yi masa faɗa a kan ya rabu da ita. Babu alkhairi a tattare da ita, ka rabu da ita. Haka ya rabu da ita. Ajiyar zuciya ya kalli Sadiq ya ce, "Ɗan uwa, gobe zan ƙarasa maka." Sallama suka yi ya miƙe ya fita. Miƙewa Sadiq ya yi ya dawo ɗakina. Kwanciya ya zo ya yi a kusa da ni. Washegari yana dawowa sallar asuba na ga da gaske Sadiq yake, ga wani mugun zazzaɓi da ya rufe ni. Kuka na saka mishi ina roƙon shi amma ko a jikin shi. Sai da ya ga idanuwana sun fara yin sama, ga da gaske suma nake shirin yi masa. Amma yanda yake ji ba zai iya haƙuri ba. Ai kuwa yana cikin yi ya ji na sake ajiyar zuciya. A razane ya zare jikin shi ya ɗebo ruwa ya zuba min, ban farka ba. Ai riga da wando ya saka ya fita gurin Inna Wuro ya kira ta. Allah sarki, zani a hannu ɗankwali a hannu ta shigo ɗakin. Ganin yadda na koma ta sake salati ta ce, "Hande in bani ne Inna Wuro." Wato Buba rarake musu 'yar mutane ka yi. Ce maka aka yi ita tuwo ne da za ka sa ta a gaba da fitina. Na ga taƙadiri, ni 'yar Almu da Binta. Dubi yadda ka murje musu 'yar mutane sai ka ce taliya. Anya kana da ɓurɓushin imani? Domin abin da ka yi ai ko a zamanin arnan farko ba a yi shi ba. Kai ka ci ƙaniyarka ɗan banza fitinanne. Duk ka ƙwazazzabi yarinya ka bar ta daga ita sai uwar hanci kamar karas, kai kuma sai ƙiba kake kamar a zuba wa mummuke yis ko me. Ayya Amra, Allah ya haɗa ki da masifa, uban azabatu, kawo min ruwa ja'iri mai siffar mazan farko. Jikin shi na rawa ya miƙo mata ruwa. Ƙunsa ta a baki ta fesa min. Take na sauke ajiyar zuciya. Amai ne ya taso min. Ban san lokacin da na juya ba na shiga yi tare da kakari.
Banda kumallo babu komai a cikina. Ruwa ta miƙa min na wanke bakina na koma na kwanta. Cikin masifa kamar ba ita ta gama ce min sannu ba ta ce, "Wato ke ga ki daɗi miji. Kin baje kin miƙa masa kanki, sai saƙaƙe ki yake yi yana tsinke miki duk wani jijiyar da zai riƙe ki har tsufanki. Ba za ki hana shi ba, to wallahi ya kusan ɓaɓɓaka miki mara. Kina ji kina gani riƙe fitsari sai ya fi ƙarfinki da ƙuruciyarki. Kin zauna ya sa ki a gaba ya kama ci kamar tuwon laushi. Dubi yadda kika ƙare don Allah sai uwar karan hanci. Na dai faɗa miki ki nisance shi. In ba haka ba nan da kwanaki kaɗan kwankwasonki zai daina moruwa. Kina ji kina gani zai fallo amarya gal a leda, ke kuma ya fatattake ki ya bar ki. Yo ba dole ba, ɗan abin da yake ji duk ya tsotse abin shi. Ni dai na faɗa miki." Tana gama faɗin haka ta yi tafiyarta a falo suka haɗu. Cilla masa harara ta yi, cikin sababi ta ce, "Wallahi idan baka ƙyale 'yar mutane ta huta ba to ba shakka zan ɗauke ta zuwa sashena, kana ji na kuwa?" Gyaɗa kanshi ya yi sannan ta wuce ta fita. Ruwan wanka ya haɗa mana muka yi tare kafin na fito har ya gyara ɗakin da falon. Ina fitowa na saka kaya tare da komawa na kwanta. A hankali na fara tunanin gida, ina kuka. Shigowa ya yi ya kwanta a bayana. Matsowa ya yi ya rungume ni sosai a ƙirjin shi. Yana sauke ajiyar zuciya. A natse nake jin bugun zuciyar shi. Haɗiye kukana na yi. Juyo ni ya cikin sanyin murya ya ce, "Kin yi missing ɗin gida ko?" Gyaɗa mishi kai na yi. Tsare ni ya yi da idanuwan shi kafin ya shafi sajen fuskana yana cewa, "Ki yi haƙuri idan muka dawo aikin hajji zan kai ki ki zauna a gurin kin ji ko?" Cikin muryar kuka na ce, "Don Allah ka ƙyale ni na huta ba ni da lafiya. Idan zan cutar da kai ni na amince ka yi wani aure ni ɗaya ba zan iya ɗauke larurarka ba. Kuma idan ka duba shekaruna sun ɗan ja." Haɗiye kuka ne kafin na ci gaba da cewa, "Ka nemi yarinya ƙarama ita ce za ta iya ɗauke maka yawan buƙatarka ka ji?" Matse ni ya wanda sai da na rintsa idanuwana saboda zafi. Ƙwalla na zuba daga idanuwana cikin ko-in-kula ya ce, "Na fi ki sanin abin da nake wallahi. Kika ƙara min maganar aure ba amai da suma kike yi ba ko mutuwa kike ki dawo ba zan sarara miki ba. Zan yi tafiya ne ya sa nake maƙale miki. In ba haka ba waye ya ce miki zan damu da tsohuwa irin ki? Yanzu ma ba ƙyale ki zan yi ba. Bakin da ya ce min yaro ƙanin baya har ni namiji shi zai ladabtar." Sumbatar bakina ya shiga yi cikin tashin hankali na fara kuka da mutsu-mutsu. Ina dukan ƙirjin shi. Hannun shi bai tsaya guri guda ba. Shigowar Inna Wuro da wani kofi a hannu ya sa ya sake ni, don tana falo ba ta iso ciki ba. Fita ya yi yana saita kanshi. Kallon mara gaskiya ta yi masa sannan ta shigo ganin yadda nake kuka wiwi. Cikin sanyin jiki ta shiga rarrashina har na yi shiru. Miƙa min kofi ta yi ɗanyen madara ce wadda aka razana ta. Kai na kafa sai da na shanye tas sannan na ajiye kofin. Take zufa ya shiga karyo min ta ko'ina. Ganin gajiya a tattare da ni ya sa ta ce min tashi mu je ɗakina. Ba musu na miƙe na bi bayanta. Gadonta na zamani ta nuna min amma na ƙi hawa. Da ƙyar na hau inda na baza haƙarƙarina sai barci. Yana fita ya nufi gidan gonar shi. A can suka haɗu da Imran. Gaisawa suka yi sannan ya kalli Imran ya ce, "Ƙarasa min labarinka mana, amma ya maganar tafiyarka Bauchi? Don ina son cikin satin nan ka tafi ku gana da Abbas." Ɗaga ƙafa ya yi alamun yana sane da hakan. Ci gaban labarin Imran bin Faris. Ko da aka yi masa iyaka da ita sam bai nuna damuwar shi ba. Ana haka kwatsam ta zo har garin Kisra, inda ta nuna buƙatar ta duk da matsayinta na mace da mulkinta. Ta roƙi alfarma ko a cikin ƙwarƙwaran a sa ta, don shi ma yana da muƙami. Amma mahaifin shi ya yi biris, ƙarshe korar wulaƙanci suka yi mata. Ko da Imran ya ji labari bai ji daɗi ba, don har gurin mahaifin shi ya je a kan maganar ya ƙi kula shi. Tura mutanenta ta yi gida ita kuma ta zauna a cikin dokar daji, ta ci gaba da zuba idanuwanta ko zai zo. Wasa-wasa sai da aka samu wata 6 tana gurin ba ta taɓa gajiya da zaman dajin ba. Wata rana Imran ya zo kamar yadda ya saba, sai ya same ta a zaune a gindin bishiya. A sanyaye ya isa gurinta ya zauna. Ɗago kanta ta yi cikin murmushi ta ce, "Na san za ka zo Habibi, ban damu ba, kai nake so." Riƙo hannunta ya yi ta zauna a jikin shi cikin sanyin murya ya ce, "Kar ki damu ni ma ina son ki Zalja. Allah yana tare da mu." Hira suka yi ta masoya sannan suka yi sallama. Wani irin shaƙuwa ne ya shiga tsakaninsu, wanda har ta kai Imran na iya barin gida ya zo gurinta ya zauna. Ko da mahaifin shi ya ji labari sai ya yi masa iyaka.
Har ta kai Zalja ta je Kisra aka yi mata korar kare. A lokacin saura kwanaki auren shi da Na'imatullah. Ana gobe ɗaurin auren Na'ima ta gudu, ita da wannan bafatake. A wannan ranar ƙaddara mai ɗauke da nadama mara iyaka suka riske su. Bayan tafiyar Na'ima shi ma ya bar Kisra, ya zo gurin Zalja. Cikin wani irin yanayi na buƙatuwa ya je ga Zalja, duk da ta turje masa a kan ta ƙi da abin da ya yi niyya, amma haka ya saka ƙarfin shi don ji yake kamar zai mutu, sai da ya raba ta da burin duk wata 'ya mace. Sannan.